Yar iska, sabuwar karuwa, to ba ta sami shiga ba.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa babbar magana, zazzafin martanin Sheikh Alƙali Zaria zuwa ga Murja Ibrahim Kunya a dangane da batun aurensu. Kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyo sai yawo yake a kafofin sada zumunta na yadda aka yi ta yaɗa wani bidiyo na cewa Sheikh Alƙali Zaria ya yi martani zuwa ga Murja Ibrahim Kunya. Sai dai mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna maganganu akan cewa ba bidiyon gaskiya ba ne ba. Sai dai a yanzu haka mai sauraro ku biyo mu har ƙarshen bidiyon, domin za mu saka muku bidiyon ku ji yadda malam ɗin ya yi magana da kuma gaskiyar magana akan wai shin da gaske ne bidiyon ko kuma ba da gaske ba ne ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da wannan labari da kuma yadda lamarin ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani a halin yanzu mutane da yawa sun ga bidiyon da Murja Ibrahim Kunya, wannan 'yar TikTok ɗin, ta fito ta yi akan cewa ita fa ta samu mijin aure. Kamar yadda ta bayyana cewa wannan babban malamin addinin musuluncin take so, wato kuma Sheikh Alƙali Zaria. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa kuma ba su ga bidiyon ba. To dai a yanzu haka ga bidiyon nata, ku saurara ku ji daga farko a inda maganar ta somo, inda ita ce ta fara yin bidiyo ta bayyana cewa ta samu mijin aure. Ga wannan bidiyon ka kalla. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Ko jama'a, ni dai na samu mijin aure. Na san kowa ya san waye wannan malamin, bawan Allah ne. Kafin na shiga cikin magana ta, dan Allah dan Annabi, idan matan shi huɗu, hajiya ki ji ni, dan Allah ki fita in shigo. Babu komai a rayuwar duniya. Na san kuma kuna so in yi aure ko wani abu. Abin da yasa na ce muku na samu mijin aure, billahi lazi huwar Rahman, ni ɗabi'unsa burge ni suke yi, yana ban dariya, ina kallon sa sosai fiye da tunanin mai tunani. Sannan bayan wannan na san cewa baya shan wiwi wannan malamin ko na misƙal zarratin, amma kuma menene baya yatin ɗin yan wiwi, ko gaskiya bai taɓa zagin yan wiwi a social media ba. To kin ga kenan gidan uwa Nicole ni mata kof shi yana yin wa'azi. Kaga wande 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 ni ma sai in daina, right person kenan. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, mutumin nan yana burge ni a rayuwata ta duniya, billahi allazi. Dan haka ku taya ni da addu'a Allah ya kai Murjanatu Ibrahim ya ga men kunya gidan wannan malami. Da Allah malam, cikin girmamawa, ba raini ba, ina yin ka, ina ƙaunar ka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma kai ma na ga akwai wasu ɗabi'o'i da kake wasu irin nawa ne, saboda billahi lazi in gaskiya ta zo ko me za a yi maka baka gudu ka tinkari mu ka gaggaya mishi abin da yake zuciyarka. Ni wannan shine kawai. Da Allah idan malam ya ji sako na, di yanda za a yi da a san yanda za a yi da ni ma dai, di yanda za a yi dai kawai ma dai a san dai yanda za a yi da ni din shine, ko in shiga duniya ko in juya my 12.
Wannan shine bidiyon da jaruma Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi dangane da bayyana cewa ta samu mijin aure, inda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu dangane da bidiyon. Haka zalika duk wanda ya kalli bidiyon sai ya fito ya tsokaci dangane da maganar auren, domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa babu yadda za a yi wannan malami ya auri Murja Ibrahim Kunya. Ana nan ana nan sai aka yi ta yaɗa wani bidiyo a shafin TikTok na ana bayyana cewa wannan malami wato Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya yi martani akan maganar da jaruma Murja Ibrahim Kunya ta yi akan neman aurensa. Kamar yadda wannan bidiyo idan muka saka muku za ku kalla, duk wanda ya fuskanci editing ne to na san cewa dole zai fuskanta, domin a halin yanzu wannan bidiyon editing ne.
Ga wannan bidiyo dai ku kalla domin ku ga yadda aka yi editing ɗin aka bayyana cewa malam ne ya magana akan maganar auren. To a maganar gaskiya ba shi ba, ga dai bidiyon ku kalla.
Yar iska, sabuwar karuwa. To ba ki sami shiga ba. Ba ki sami shiga ba. Ba ki sami shiga ba.
Gaskiya ne.
To wannan bidiyon shi aka yi ta yaɗawa a kafofin sada zumunta ana bayyana cewa malam ya yi magana dangane da wannan batu. To kuma dai a zahirin gaskiya wannan maganar ba shi ne ya yi ta ba, kawai editing aka haɗa aka bayyana cewa shi ya. Domin shi a asalin bidiyon ba da Murja Ibrahim Kunya yake ba, kawai dai ya yi maganarsa ne a kan wata, sai kuma aka yanko aka haɗa da Murja Ibrahim Kunya aka bayyana cewa ya bayyana cewa ba ta samu shiga ba. To a halin yanzu bidiyon duk inda ka gan shi ba gaskiya ba ne ba, domin a halin yanzu malam bai fito ya yi magana ba dangane da wannan lamari, domin a yanzu haka mutane da yawa babban burinsu shine su ji malam ya fito ya magana dangane da batun auren. To dai a halin yanzu bai fito ya yi magana ba kuma bai mayarwa da Murja Ibrahim Kunya martani akan wannan neman auren da ta fito ta yi a kansa ba, domin a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ba zai taɓa yadda ba, wasu kuma da yawa sun bayyana cewa zai yadda ya auri Murja Ibrahim Kunya. To kai a yanzu haka mai sauraro ya kake gani, kana ganin cewa zai yadda ko ba zai yadda ba? Ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.